Ba Jummai.
Eh, haka zaka faɗa ai. Haka zaka faɗa. Kuma abin da zaka gaya min kenan, har ma da gori ma abin da zaka gaya min. Har ma gori zaka yi min wato saboda ni Allah bai bada haihuwa ba.
Gyara kayanka ne wanda bai zama sauke mu raba ba. Ni ban ce miki ba.
Saboda
Jummai. Jummai. Haba Jummai, Jummai. Zo mana Jummai. Ikon Allah. Bari in ƙarasa miki daka.
Akwai wani ɓoyayyen sirri da ya daɗe a zuciyata. Na daɗe ina da kwansa, nake ganin yanzu lokaci yayi da zan amayar da shi. Shi yasa na ce to bari na gaya miki, mu ga ta ya za mu ɓullo wannan al'amarin.
Wani abu ne haka duk ya sauya kamanninki a lokaci guda?
Ke kin san da cewa na daɗe ina son Ilo. Amma saboda na yanda na ga hankalinsa ya karkata akan Zulaihat, yasa na haƙura. Kuma ke da kanki kin san da cewar irin halin matsin da Zulaihat take fuskanta a cikinsu shine dalilin da yasa na haƙura domin ita ma ta ji daɗin rayuwarta. Tunda yanzu dai kin ga Zulaihat ta tafi birni, shi kuma da kansa Iliya ce babu ruwansa da ita. Kin ga yanzu nake ganin dama ce ta zo min da zan bayyanar mai da soyayyata tun kafin wasu 'yan matan su fara kai wa Ilu farmaki.
Kar ki damu ƙawata, ke ma kin san duk faɗin garin nan Ilo ba shi da abokin da ya wuce Jibo. Zan yi amfani da shi wajen isar da saƙon, kuma insha Allahu wannan karon zaki sauke soyayyen da kika daɗe kina da kunta.
Yanzu Jauro, kina da yaƙinin cewar Ilu zai karɓi soyayyata?
In Allah ya yarda zai karɓa. Domin shi ma na san yanzu mafita yake nema.
Kana ina? Gani na tsaya, eh. Ba ka ce ka da gida ba, da gani na layin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Barka da.
Ina gajiya.
Alhamdulillah.
An zo lafiya?
Mun gode Allah.
Lauran dai ga kayan da aka.
Nan kala nawa ne?
Hijabi ne guda biyu da riga guda ɗaya.
To amma ya kuma ni da nace ai da yawa kuma zan kamun kai haka.
Ranka dai uzuri za a yi mana. Wallahi abubuwan ne da yawa ranka dai. Don ogan ma kunyar ka ce ta sa ma ya sa ma ba zai iya zuwa ya tunkare ka da kansa ba. A yi mana haƙuri a bamu lokaci, in Allah ya yarda yau da yamman nan ko zuwa gobe da safen Allah ya yarda za a samu sauran.
To ana da yaƙinin wannan za su yi mata fito?
Na wuni.
Ina gajiya.
Ga kayanki.
To, yadda dai a waya aka bamu, amma in Allah ya yarda ina da yaƙinin za su yi insha Allah. Za su yi in Allah ya yarda. Kuma in ma ba su yi ba, tunda da yamma ko gobe da safe za a wannan sai ka gaya mun sai a dado sai a gyara.
Na ce ta fito ne saboda ka ganta, ko da an samu matsala a waɗannan to sai ya zamanto a na bayan ka gaya masa da Allah duka ragowar a yi mata yadda za su yi mata daidai.
In Allah ya yarda, in Allah ya yarda.
Shiga ciki to ba damuwa. Ka gaishe shi.
To zai jin Allah ya yarda ranka da zai jin.
Sannu. Sannu. Na gajiya.
Na wuni.
Lafiya lau.
In same ku lafiya.
Na gajiya 'yan mata. To fa, waya aka yi ne tun da ka tafi shiru, na neme ka a waya, na neme ka a waya, na kasa samun.
Eh, da yake ina ga akwai hanyar da na bi ne ba network, shi sa da kike ta kira na a waya biki same ni ba.
Hankali na ya ki kwanciya da na ji ƙarar mota bigirin in leko sai in ga ba kai ba ne. Kuma yanzu na leƙuwa ban ji ƙarar mota ba kuma sai na ganka. A ina ka bar motar ne?
Eh, na bar motar a waje ne saboda ina sauri, shi sa na ce bar kawai na fara shigowa, in ya so daga bisani sai na fita.
Ikon Allah, ita kuma wannan a ina ka samu ta?
Wannan yarinya sunanta Zulaiha. Na tafi kayan mu da suka zo, to da yake a store ɗinmu na bayan gari aka ajiye su. To na tafi laluban kayan, na gama komai na dawo sai mota ta yi zafi. To na ɗan tsaya haka motar ta huce, na ɗan ƙara ruwa a radiator. To kawai sai ita sai ga ta kamun tallan nono. To Allah cikin hikimarsa, a ɗan maganganun da muka yi da ita lokacin cinikin, sai na fahimci cewa tana da damuwa kuma tana da buƙatar agaji. So hakan ya sanya sai na bi ta na shiga gida inda take kenan. Da na shiga ƙauyen, ƙauyen da mahaifinmu yake zuwa ne, inda amininsa Malam Maude yake marigayi. Saboda haka yanzu dai wannan marainiya ce, ba uwa ba uba. To don haka sai nake ganin akwai buƙatar a kawo ta nan ta ɗanɗani 'yanci, ita ma dai ta ɗan samu abin da ya kamata ta samu. Hakan ne ya sanya na tau da ita.
Allah sarki, Allah sarki. Sannan yarinya. To kuma dai menene, wannan ya tabbatar da cewa lalle ka riƙe amanar su irin ta mahaifinka, saboda Alhaji a rayuwarsa haka yake, mutum ne karimi, duk inda kyautatawa take yana nan wajen, wato tsakanin abokanan mu'amalarsa da wani wanda duk yake da buƙatar tallafi yana ƙoƙarin ya ga ya taimake shi. Wannan abin mai kyau ne, Allah ya ma albarka.
Allah ya ji kan baba.
Kuma Ubangiji Allah ya sa ƙarshen wahalar ta kenan, domin haka rayuwa take ta maraice, matsalar rayuwa irin tamu ma ta karkara akwai matsala. Hakan da kai yayi kyau, Allah ya taya mu riƙo.
Ni zan koma ofis ɗin in ya so duka abin da yake akwai gata nan dai tunda na kawo ta.
To shikenan, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare.
Amanar so akan damka ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so.
Ai wannan daidai kenan wallahi, dama haka ake so ka ɗau caji ka ji ɗaf Alhaji.
Hanya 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 hanya.
Eh maza yani.
Yani.
Ake cikin wallahi.
Ba da ya kun gama burarewa ba. To mi kwallaye ne ni ma dan eh.
Allah ko. Maka jangwala gidan. Ai ka ɗau caji yana da daɗi. Sai ka ji ka neat.
Baba, wani ya magana tafiya taka ne?
Mu tafiya tana nan, ai dole mu bar garin nan. Dole mu je mu sake mu ɗaye kowa ya ji daɗi Alhaji.
Ɗanka na kawo ta fa.
Gana masu ya dawo fa.
Kai. Wani boss kenan?
A to, kana da wani boss ne da ya wuce yayanka, Alhaji Ali?
Kai wani da Allah, gayan da baya gari, duk da ma dai ɗan renin hankali ne, in zai tafi ni a matsayina na ɗan uwansa baya sanar da ni. Kawai sai dai in waye garin ga ya feci, haka zalika in zai dawo ma sai dai kawai in ga mutum ya dawo.
To kai baba ina gan shi, kuma ka san shi ne ma?
Ka ji ka da Allah. Mutumin da yake fitacce babu wanda bai san shi ba a cikin garin nan.
Wai kai ba da gaske kake ne?
Na taɓa zuwa ma da maganar wasa ne? Ido da ido na gansa da shi da wasu jami'a a bakin kamfanin ku suna magana.
Kai, oh my God, oh my God. Wannan zai rusa mana lissafi wallahi. Saboda ka san shi fa wannan fa wannan fa dan sa ido ne. Duk abin da nake sa dan sa ido ne yana bin kwakwafi. Ni kuma ni ba ƙaramin yaro ba, na san hankalin kaina da hankalina. Aka dinga bi na wallahi yana shiga mun hanci da kuɗin jini gaskiya in taka min biki wallahi. Haba. Haba.
Kaga baba, kawai ka fato shi mana.
Kuma haka ne ba.
Kai virus baka da hankali.
Kana magana ya fato shi, to in ya fato shi ta yaya za mu ɗan rinka samun kuɗin da muke hawa network ɗin nan? Sitirar da muke saka kai, anya ka kanka kai da Allah wari da Allah. Wannan fa san ba fa magana bace. Kaga Zaidu, da Allah wannan magana da yake ma kadda ka ma biye ta. Kawai ka rabu da shi. Ai ba wannan magana.
Yanzu ku ne kuke gani me abin yi?
Zaidu, abin da nake so da kai, ka kwantar da hankalinka. Mu dai fatan mu Allah ya sa mu kai gaci.
Ni kun san ma me tunani na? Kwakwalwata tana kawo ta, kun sani ko? Wallahi ni tunanin da nake kawai so nake yanzu in tada tarzoma, tada bala'i, a raba mana gado, a bani kaso na, mu zo mu ebi mata a daji. Mu ji daɗi, kowa ya shana, ko ya kuka gani?
Kuma fa kaga haka ne fa.
Kun ga shi kenan, hankali kwance. Tunda kowa ana mishi kallon mutumin kirki, ni kuma ana gani na shashasha, ɗan tasha, wai ina shashaye. Kaji wai cajin da muke wai shine wai shashaye wai. Kai, wallahi haka za a yi.
Baba, kawai ka share shi. Mu tattara kawai mu bar garin nan. Kaga shi kenan kai ma ka samu relief. Ko ba kawai ka gani.
Amma kuma akwai wani hanzari ba gudu ba. Matsala ɗaya ce, kun ga mafiyar mu? Wallahi tana ganin bana nan a gidan na hankalinta tashi yake. Ni kuma duk abin da nake dole na mata biyayya, bana son matsala a rayuwa, ko ba haka ba? Abin da zan yi yanzu ni warewa zan koma gida, in so kuma haɗu da ku. Virus, ba ni leta nan, ina tafe ina zuƙan abata. Kun ga wayannan daga ku sai su abokan hira ta kenan. Nan tafi ina busa ƴar abata. To ku kuna nan kenan.
Normal ne.
Okay. Ni na ware sai mun ja mai kenan ko?
Ba da dan Alex. Yana ba da wuya ba.
Assalamu alaikum. Ci abincin ki mana. Daga ji na zaki dakata. Saki jikinki, nan gidanku ne. Yawwa. Yawwa. Yi a hankali. Ah, ci gaba da cin abincinki. Idan kuma ba kya son galo maki ne in tashi in koma ciki.
Ina tsaye zaman ki kawai.
Yawwa, kina ji ko? Ki saki jikinki, nan kamar gidanku ne. Saboda lokacin da Alhaji yana raye yana yawan bani labarin mahaifinki cewa tare suka taso a ƙauye tun suna yara, tare suka ci gaba da tafiyar da al'amuransu na rayuwa har lokacin da Allah ya sa shi Alhaji ya bar ƙauye, Allah ya dawo da shi birni, shi kuma mahaifinki ci gaba da zamansa a ƙauye. Fatanmu dai Allah ya ji kansu ya rahama musu.
Amin Hajiya.
Ya magana karatu? Da fatan dai ana karatu, domin na san lokacin da Alhaji yake nan duk galibin 'yan ƙauyen nan suna yin makaranta, saboda makarantar ma shi Alhajin shi ya gina ta.
Haka ne Hajiya. Na yi karatu tun daga firamare har zuwa sakandare. Sai dai ban samu na ƙarasa ajin ƙarshe a sakandare ba. Tun da mahaifina ya rasu komai na rayuwa na ya canja.
Allah sarki. To ai dama shi maraici haka yake. Amma ba komai. Shi yayin naki tun da ya ɗauko ki ya kawo ki nan, ba mamaki yana son ya sa ki ci gaba da karatu ne, dalilin haka ya dawo da ke birni.
Sai dai Hajiya ba mu yi magana makaranta da shi ba. Kun ga kuwa ba zai tunanin ina buƙatar ci gaba da karatun ba. In dai kawai ya ce mu taho ne, ni kaina ban san me zan yi ba.
Ba komai, ke dai ki gama cin abincin. Idan ya zo ya zauna za mu ci gaba da tattauna al'amuran da shi, kin ji ko? Kuma kina ji na? Ka ki ƙara kirana da Hajiya, ki riƙa kirana da Umma kamar yadda kowa yake kirana a gidan nan, don ke ma kin zama 'yata ko?
To Hajiya.
A, kika kuma faɗe?
Ina haƙuri Umma.
To shi kenan, Allah dai ya tabbata mana da alkhairi.
Rayuwa kenan.
No, ba haka nake nufi ba. Ni abin da na fi so idan aka ce an yi magana, to ta tsaya a mahallinta. Yauwa, in aka yi alkawari, to a yi ƙoƙari a cika alkawarin a lokacin da aka yi. Idan fa aka saba kaga fa ya zama wani abin kenan daban kuma ba wancan ba. To Allah do Allah kar mu samu matsala. Kar mu samu matsala ni abin da ya dace.
In ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce. Wanda ya yo kadar ya damke amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne mai.
Yauwa, abu tsari na shari'a a yi abin da ya kamata a yi, ina ganin in aka yi haka sai a yi abin da ya fi dacewa.
Ba za ka furta ba, so ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Ka fahimci me nake nufi? Yauwa, in dai ka gane hakan to hakan nake nufi. To Allah ya yi abin da zai yi, kar a sa min lokacin da aka san cewa abin nan ba zai yi ba. Kaga misali, ni an ce da ni ga yanda za a yi, na gaya wasu ga yanda za a yi, kuma sai abin bai yiwu a haka ba, kenan kaga makaritan mun zama guda biyu kenan.
Fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce. So halitta ce.
Eh, ni na ce a maka magana. Yarinya ce akwai nake so za a nemi mata makaranta ta ci gaba da karatu. Kuma ba wai karamar yarinya ba ce gaskiya, ta fara karatu tun a garin su. No, ban san level ɗin karatun ta, ban san daga aji na ta tsaya ba, amma akwai buƙatar na kawo ta sai mata interview sai mu ga irin abin da ya dace da ita sai a nema mata gurin da ya kamata insha Allah. Ok, to ba damuwa. To na gode sosai. To Allah ya taimaka. Assalamu alaikum. Amina za ki shigo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. So, ki haƙuri kin shigo na kore ki ko? Na san za ki mamaki. Kin shigo ne biki mun sallama ba. Shi yasa na kore ki.
Dan Allah bai kai haƙuri. Wallahi na ɗauka kana karatun Alƙur'ani ne, shi yasa ban yi maka sallama ba. Saboda da kanka kana yawan faɗan cewa mai sallah da kuma karatu ba a yi musu sallama.
Gaskiya ne. To amma banda abin Amina, sautin murya ta yayi kama da karatun Alƙur'ani. Waya nake, kuma kin shigo kin tabbatar da haka.
So dan Allah ya ƙara haƙuri. Idan na yi kuskure a wannan lamarin, a gafarta mu. Ko na samu natsuwa na ci gaba da aikina yadda ya kamata.
Aminatu, ita neman gafara a gurin Allah subhanahu wataala kawai ake neman gafara, ba a gurin ɗan adam ba. Ban kai wannan matsayin ba. Allah ne idan aka saba masa ake neman gafararsa kuma ake samun nasara, domin ba a roƙa bai yafe ba, in dai an yi taubatin nasuha.
Insha Allah zan ci gaba da biyayya, ko ni ma na samu nasara.
Ko?
Kware ma kuwa. Ai an ce zama da mai turare ko ba komai yana da amfani. Dan zaka ji ka kana kanshin turaren ko da baka siya ba. Saɓanin zama da mai ziga-zigi, ko da baka ƙone ba, zaka wuni kana ƙaurin hayaki.
Kin ga Amina? In na biya wannan hikayar taki sai a wuna ofis nan ba a yi komai ba. Don haka zauna yi magana abin da ya shafi aikin ofis. An kammala da duka abin da ake tunanin za a yi a wannan ranar ko ƙwaya?
Tun da muka gama, su ne files ɗin da na kawo maka ɗazu da kuma wannan proposal ɗin.
Eh, wannan ba matsala ai, tun daga shi na gani za mu nemi shi injiniyan namu in ya so albashi sai mu bashi sai ga.
Wannan ɗan sa idan ai bai dawo ba. Zan yi shiru in yi sauri in lallaɓa in shiga gida. Kar Umma ta zo ta gani ta zo ta ce daga ina nake. Ka san eh tsofaffin nan fa sai ana yi ana lallaɓa sun ana su abin da
Aljani ne za ki dinga min addu'a?
Ke daga ina kike?
Kuma ban sani ba.
Ke, bari in gaya miki. Idan ma ke aljana ce to nan gidan ya fi ƙarfin ki. Saboda yayana kullum sai ya yi takara ya yi karatun Ƙur'ani a gidan nan.
Haba malam, ya zaka ce min aljana? Ni ba aljana ba ce.
A? Ashe ma mutum ce. To wai ke wa ma kawo ki gidan nan kuma ya sunan ki?
Sunana Zulaihat.
To me kika zo yi gidan nan?
Ma ban sani ba.
Ke, da Allah ka kire na ma hankali mana. Ya za a zo ki zo gidan mutane kuma ki ce wai ke baki san ma me kika zo yi ba? To ko dai ɓarauniya ce ki?
Haba malam, ka ga na maka kama da ɓarauniya ne?
A'a, to ɓarayin su wani kamanni ne da su. An irin haka zai ki ga yarinya simi-simi ta yi kwance-kwance tana samun dama ga ta yi wof da kayan mutane.
Na rantse da Allah malam, ni ba ɓarauniya ba ce ba.
Ke? Wannan kuma ke ta shafa. Kuma wa ya gaya miki sunana malam? Ko kin ga na miki kama da ustazai ne? Ko dai ke ma kina ɗiban kayan caji ne shi yasa kike gani garara garara.
Ya haƙuri, ni ban san sunanka ba ne.
To na ji. Wa ya kawo ki gidan nan in dai ke ba ɓarauniya ba ce?
Mai gidan ne ya kawo ni, ya Alhaji Ali.
Lallai yarinyar nan kin haɗu. Wato yayi ne shi ko? To ni kuma fa?
Kai ma yaya.
Ki da Allah ware. Kin ga shi kenan. Kin zama tawa kawai.